Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara, inda muke bayani akan aya ta 109 a cikin Suratul Bakara, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu guri da kuma fata ta Yahudu tare da wani ɓangare na Nasara domin su ɗauke musulmi daga addinin Allah, addini na gaskiya, su mayar da su kafirai. Wanda nace sun ƙulla wannan ne akan ajandodi guda biyu, wanda na riga na kammala bayanin ajandodin guda biyu. Ajanda ta farko wadda ke ɗauke da ‘ya'ya shida a ƙarƙashinta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga wannan yaƙin a ainihin hadisi ingantacce wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin sana Al-Musnad, hadisi mai lamba 8698 da hadisi mai lamba 22296. Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4297, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 958. Haka ma yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 8183. Hadisi ne da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Sauban ya ruwaito. Sauban ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Sauban, kaifa antum idza ta'da'at alaikumul umamu? Yace wayya al'amarinku zai kasancewa idan al'ummomi suka yi muku taron dangi can zuwa ƙarshen duniya, al'ummomi suka yi muku taron dangi, suka lulluɓe ku suna kisan ku kamar ƙati majiya yunwa sun kewaye akushin tuwo suna ci. Saubani ya ce sai aka ce, ya Rasulallahi, amin ƙillatin bina? Ya haka za ta faru gare mu domin ƙarancinmu, an fi mu yawa, an rinjaye mu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal antum yawma izin kasirun. Ya ce a'a fa, a wannan lokacin, a wannan yinin, kun kasance mutane masu matuƙar yawa. Sai ko gashi mun kasance kusan mutum biliyan 2 musulmi a yau, ko? Kun ko ga muna da yawa. Babu lokacin da musulmin duniya suka taɓa cimma wannan adadin a can baya. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmin ba su wuce 100,000 ba. To amma a yau adadin ku adadi ne mai yawa. Yace sai dai yulqa fi kumul wahanu, za a jefa rauni a cikin ku. Yace wa mal wahanu ya Rasulullah? Menene rauni ya manzon Allah? Domin su ba su san abin da ake kira rauni ba. Yace hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa shine raunin. Wanda kamin su fare muna wannan yaƙin sai da suka raunana zukatanmu da waɗannan abubuwan guda biyu. Ya kasance himmar mu kurum ita ce duniya, sa'annan suka fara faɗa da mu. Faɗan kuma ya fara ne mataki-mataki tun daga Larabawa ko? Abin yana ta matsuwa, kana jin an ce ƙasar Larabawa an kashe mutum kaza, a ƙasar Iraki an kashe kaza, a Afghanistan an kashe kaza. Abin yana matsowa har ya kawo zuwa gare mu. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min asharati sa'a hilakul arab, yana cikin alamomin tashin kiyama halakan Larabawa. Za a wayi gari ana ta kisan Larabawa, sa'an nan an juya kwakwalensu, da yawansu sun bar addinin Allah. Ka je ƙasashen na Larabawan ka gani, musulmin kirki ma ƙwara nawa ne? Wallahi za ka ga wasu waɗanda ko a nan mu mutanenmu na nan da ba su da isasshen ilimi mun fi su sanin addinin Allah. Za ka gansu dubu kan dubu. To an halaka su ta hanyar da an ɗauke tunaninsu an mayar ga duniya, an samu su tsananin ƙin mutuwa, kuma an samu su tsananin ƙin addini. To sa'an nan kuma gashi an far musu ana kisa dare da rana. Shine min asharati sa'a hilakul arab. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, yace wannan fitinar ta kashe-kashen za ta yawaitu kuma za ta yaɗu, za ta girma ta kai wani matsayi wanda yake mai girma.
Wanda har ya sanya mata da suna Fitinatud Duhaima. Yana lissafa alamomin tashin duniya, yace za a cimma wata fitina wadda ake kira fitinar Duhaima. Wamal Duhaima, menene Duhaima? Yace fitina ce la tada'u ahadan min hazihi al-umma, ba ta barin mutum ɗaya a cikin wannan al'umma illa laɗamathu laɗamatan, sai fa ta mare shi wani irin mari. Fitina ce wadda ba za ta raga wani daga cikin al'ummar musulmi ba sai ta shafe shi. Imamu Ahmad ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 6173. Yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8441. Wannan fitinar ta Duhaima fitina ce mai matuƙar girma, wadda kamar yadda Muslim ya zo da hadisi a kanta, hadisi na 1844, fitina ce wadda za ta ruru ta yi jajir a riƙa halaka a cikinta. Ya ce har sai ta kasance a duk lokacin da fitinar ta bunƙuru haka, ta huɗu, ta fuskanto al'umma, mutane suka ga irin bala'in da suke ke cikinta, Annabi ya ce fa yaqulul mu'minu, sai mu'mini ya ce hazihi muhlakati, ya ce lalle wannan ita ce halakata, wannan fitinar ba zan tsallake ta ba. Saboda ko za a bi mutum har cikin gidan shi, a zo a kashe nashi, a kashe matar shi, a kashe ƴaƴan shi, ya ce wannan ita ce halakata. Sai Allah ya ɓoyar da shi cikin wani lungu, masu kisan ba su gan shi ba su wuce, ya samu ya kuɓuta. Gobe kuma sai a sake dawowa, ya ce hazihi muhlakati, lalle wannan ita ce ƙarshen halakata. Yana dubin cewa ba zai kai labari ba. Haka mutum zai waye gari a kullum tunanin yake ina ne mutuwar za ta bullo mishi, saboda kuma kamai ne, idan an halba bindiga ga takobi, sa'an nan kuma ga bom. Ya shiga kasuwa ya dafe kai, jira yake ya ji cewa ina ne mutuwar za ta zo mishi. Ba mamaki wani mai mota ya wuce tip ya fashe, ko ya ji fashewar tim dam, sai ka ga ya dafe kai ya kai kwance, yana tunanin cewa bom ne aka jefa. Mutane dai za a zauna babu aminci, kowa a cikin tashin hankali. Duniya za ta cika da zalunci, za ta cika da tashin hankali, za ta cika da fitina. Hatta ya murrar rajulu bi qabrin rajul, Annabi ya ce har sai fa mutum ya shuɗe ga kabarin wani mutum. Fa ya kulu, ya ce ya laitani makanahu, ya kai tuna ina ma a ce ni ne bagiran wannan mutum. Yana ganin ina ma a ce ya mutu tun da daɗewa bai ga irin wannan fitinar ba. Domin ko kana zaune fitinar za ta auko ta ɗauki mutane dubbai da kake tare da su. Mutum ya riƙa tsatsallaka gawawwakin mutane, wasu an ƙona, wasu an yanka yanka rago, wasu an harbe, wasu kuma an buge da wani makami. Ga mutane nan kwakwance, wani ya bi unguwarsu ma bai iya gane ina ne gidansu yake, saboda dukkanin unguwar an rusa ta. Wannan fitinar ita ake kira fitinar Duhaima, wadda Annabi ya ce idan kana raye a wannan lokacin wallahi ba za ta ƙyale ka ba, ba za ta ƙyale kowane mutum ba. La ta da'u ahadan min hazihi al'umma illa latamathu latma, ba ta barin kowane mutum a cikin wannan al'ummar face ta mare shi mari. Fitina ce wadda take kazamiyar fitina, wadda ɗan adam bai taɓa haɗuwa da ita ba. To waya aka yi musulmin jiya suka samu nasara, irin wannan fitinar ba ta shafe su ba, mu kuma irin wannan fitinar ta zo ta tafi da mu? Saboda mun ƙi kula da waɗancan ajandodin na farko. Sannu-sannu an ɗauke mu an jefa mu ga son duniya, sannu-sannu an ɗauke mu an jefa mu ga zinace-zinace da shaye-shaye da waƙe-waƙe da raye-da-raye da ƙwallaye da makamantansu. Tuni an yaƙi da tunaninmu, ba mu kallon duniya yadda su As-Siddiqul Akbar ke kallonta, ba mu kallon duniya yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke kallonta. Rayuwarmu ta kasance kamar rayuwar Yahudu, wanda ko a duk lokacin da rayuwar musulmi ta zamo a haka, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai taimaki waɗannan musulmin ba. Annabi Muhammad yake karantar da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil ina, idan kuka yi cinikin ina, wani nau'i ne na cinikin riba.
Sai ka je kasuwa gun ɗan kasuwa kana neman rance, to ka san ba zai baka rancen nan ba. Sai ka sayi atamfa gare shi akan ₦10,000, sai ka sake sayan mishi da atamfan da ₦6,000. Ka sayi ta bashi ₦10,000, nan take sai ka bashi, sai ya baka, sai ka ce to na sayan maka ita 6,000, sai ya baka 6,000. Kaga baka tafi da atamfar ba ko? Nawa ka tafi da su? ₦6,000. A ranar biya nawa za ka biya? ₦10,000. Kun ga wani nau'i na wayo ko na cinikin riba. An ranta ma 6,000, ka biya 10,000. Allah ne za a yi mawayo. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga mu yan adam akwai wauta. Yaushe ne wanda ya halicce ka, ya halicci duniyar da kake rayuwa a cikinta, yake da ilimi wanda babu wata ƙwaya azara da ke cikin duniyar nan face tana cikin ilimin shi, yana ganinta, shi ya halicce ta, kuma shi yake sarrafa ta yadda yake so. Yaushe ne wanda ya siffantu da irin wannan ilimin za ka yi tunanin kai mishi wayo? To cinikin ina da dukkanin wani nau'i na ciniki wanda ya fada a ƙarƙashin cinikin ina ɗin, sauran cinikuka na haram, musulmi ya kasance ba su kiyayewa da cinikin da suke yi a cikin kasuwa. Wa akhastum aznabal bakari, kuka riƙe bindin shanu. A lokacin mun san da cewa babu wata sana'a mafi girma wadda ta kai ga kiyo ko? To yana nufin kuka bi kiyo, kuka bi shanu a cikin daji, bi ma'ana kuka ɗauki fatauci, ba ku Germany. Wancan lokacin bindin shanu ake riƙo ko? To a yau kuma ana riƙon bindin jirgi, ko ba haka yake ba? Kuka bi jirage, ba ku China, ba ku ina, ba ku Dubai, ba ku Saudiya, ba ku ina wajen kasuwanci kurum, wanda wasu ma wajen aiki haji suke zuwa ko? To amma annabi ya tona asirin, ya ce wasu ba su zuwa aikin haji face don a ce musu su musulmi ne na gari, wasu za su zo aikin haji domin sana'a kurum. Hadisi ne mai tsawo na Salmanu ibn al-Islam al-Farisi, wanda babu shakka wannan ya yi daidai da lokacinmu. Waraditun bin zar'i, kuka yadda da shuka, bi ma'ana kuka yadda da abinci, ku noma abinci kala daban-daban, ku sarrafa shi, ku ci ku ji daɗi. Shi kenan ne kuke yi cikin duniya, ba ku damu da addinin Allah ba. Wata raktumul jihada, kuka bar jihadi, ba abin da ya dame ku game da jihadi. To sallallahu alaikum zillan, Allah zai sallada muku wulakanci, ya kasance babu wanda yake tsoron ku a cikin duniya. Kisan musulmi za a yi ta yi dare da rana, al'ummar musulmi a raina ta, a wulaƙanta ta, ba ta da daraja ko ba ta da kima. La yanzi'uhu, kuma Allah ba zai cire wannan wulakancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har fa sai kun dawo zuwa ga addininku. To tunda ko mun siffantu da waɗannan siffofin, so riga sun san ba mu tare da taimakon Allah, don haka za su afka muna. Me yasa ba su afka masu Abubakar As-Siddiqul Akbar ba? Saboda wallahi waɗancan mutane mutane ne waɗanda sun bi Allah dukkanin biya, sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah, sun aikata ayyuka waɗanda Allah ya wajabta musu shiga aljanna. Ɗayansu ba zai iya ɗiban loma tuwo ya jefa ga bakin shi ba, face sai fa ya san wane yanayi addinin shi na musulunci yake ciki. Idan musulunci na da buƙata, to zai ɗauke tuwon nan ya kai ma musulunci. Don shi ne sahabbai idan annabi ya yi wa'azi ya ce man zallazi ya ƙuridullaha ƙardan hasana, za ga kowa ya watse ya koma gida, lalabe yake yi me ya mallaka a cikin duniya, me ke gare shi a faɗin duniya ga baki ɗaya ya game ya ba Allah. Saboda su wallahi annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shine jagoransu, shine kan gaba, shi suka fi so bisa ga rayukansu. Ko musulunci shine abin da suka zo duniya domin su yi ma aiki. Daɗa fa aikin musulunci in ya kai su daga nan har Jupiter, idan ɗan adam zai iya kai, wallahi za su kai. Don shi ne addini ya yaɗu ta ƙarƙashinsu, kuma Allah ya ɗaukaka martabarsu ta yadda suna duniya ma ko ba su duniya Allah faɗa yake musu. Wallahi mutane ne waɗanda sun bar duniya shekaru dubbai, amma har yau Allah faɗa yake musu. Ibnu Abi Duniya ya karantar da mu wani asari. Wani ladani ne daga cikin ladanan wani gari a cikin ƙasar Kufa.
Wadda take cikin anufin Iraki. Wannan ladanin wata rana ya tashi zai yi tafiya zuwa wani gari tare da ammin shi. Ammi shine yayan uba ko kuma ƙanin uba ko? To yana tafiya tare da ammin shi, sai suka haɗe tare da wasu mutane guda biyu. Sai tafiyan ta ƙara yawa, domin a can da kun ga yana da wahala ka iya tafiya mutum ɗaya ko? Sai mutane sun taru domin kada wasu su gamu da su ga hanya su ci ƙarfinsu. Wanda duk da wannan lokaci Annabi ya hana mutum ya yi traveling shi dai, ya hana mutum ya yi traveling su biyu, ya je ko da tasha ne ya nemi wani su zan su uku aƙalla, sa'annan su yi tafiya. To bisa ga wannan suka haɗu da waɗannan mutum guda biyu, guda shine ubangida ko guda bawa ne. Suka kama hanya suna tafiya. To sai gashi wannan mutumin wanda a tare da su ya subbu Ababakar wa Umara. Sai suka yi rashin dace, mutumin nan da suka haɗu da shi tare da bawan shi zagin Abubakar yake da Umar. Ya ce fana hainahu, sai muka hana shi, falam yantahi, amma bai hannu ba. Faƙulla, muka ce to tunda ba za ka daina zagin waɗannan manyan mutanen ba, to ita zilna, ka kauce ka rabu da mu. Yake to ya zaɓi ya rabu da su domin ku ba zai iya daina zagin Abubakar da Umar ba. La haula wala quwwata illa billah. Yace don haka fa atazalana, ya rabu da mu. Yace muka je har zuwa garin da za mu je, muka yi lalurorinmu, muka juyo. Lokacin da muka juyo za mu komawa, ai muka ɗan yi dai tunani, muka aibanta tafiyar mu mu biyu, sa'annan muka aibanta ma rabuwa da shi, domin ba mamaki yana tare da mu ya gyaru ko ila ya zamanto saboda kusanci ne tare da mutanen kirki ya zama na kirki. Don haka sai suka ce bari mu nemo shi, idan muka nemo shi mu ci ya zo mu je tare da shi, za mu yi haƙuri. Ya ce tau, muka komo muna biɗa haka, sai muka haɗu da bawan shi. Muka ce ma bawan shi, abinda muke nema ka taimaka muna, ina mai gidanka, domin muna so mu yi tafiyan nan tare da shi, ka je ka faɗa mishi cewa ya dawo mu yi tafiya tare da shi. Sai ya ba su amsa, ya ce inna maulaya haddasa lahu amrun azim. Ya ce wallahi ubangidana wani al'amari mai girma ya faru gare shi. Inna maulaya haddasa lahu amrun azim, lalle mai gidana wani al'amari mai girma ya faru a kan shi. Muka dafe baki, wani al'amari ne? Ya ce qad musikhat yadahu yadai hinzirin. Ya ce wallahi an juyar da hannayen shi, an mayar da su hannayen alade. La haula wala quwwata illa billah. Don me aka mayar da su hannayen alade? Saboda zagin Abubakar da Umar da yake yi. La haula wala quwwata illa billah. Yace don haka sai muka ce mu je mu ganshi. Wannan bawan nashi ya shiga gaba, muka bi shi har inda suka sauka. Muka zo muka tarar da shi ya lullube. Muka ce mishi, bawan Allah, muna so mu tafi tare da kai, da can mun yi shawarar cewa ka rabu da mu, amma kuma yanzu mun yi musun wannan, ba mu ji daɗi ba, ka zo ka bi mu. Sai ce ai ba ku sani ba. Ya ce wallahi wani al'amari mai girma ya faru gare ni. Suka ce wani al'amari ne? Fa akhraja zira'aihi, sai ya fitar da zira'o'in shi guda biyu. Fa izahuma zira'a khinzirin, sai ga su zira'o'in zira'ai ne na alade, tun daga bakin gwiwar hannu hannan Allah ya mayar da su na alade, ga gashin alade, ga kuma yatsu irin na alade. La haula wala quwwata illa billah. Sai muka ce duk da haka ba laifi ya zo mu je tare da shi. Ya kamata kamar yadda muka fita tare da shi daga garin Kufa, to idan za mu koma, mu koma tare da shi har zuwa garin Kufa. Yace sai muka tafi tare da shi hatta intahaina ila qaryatin min qura Suwad, har sai da muka je a wata alƙarya daga cikin alƙaryoyin garin Suwad. Wannan alƙaryar Kasiril khanazir, tana da yawan aladai a cikinta. Falan mara aha, lokacin da ya ga aladdan, saha sayhatan, sai ya buga wata irin kuwa mai tsanani, wa wasaba fa musiha khinziran, sai gashi kawai an mayar da shi ya koma aladen gabaki ɗaya. Yana isa cikin wannan alƙaryar ta cikin garin Suwad, alƙarya wadda take mai yawan aladai a cikinta, sai gashi kawai ya rafka wata irin kuwa lokacin da ya ga alade, kuwa wadda take mai ƙarfi. Mu waiwaya haka kawai sai muka ga Allah ya zukutar da shi, ya faɗi yana tafiya da hannayen shi da ƙafafuwa, ya koma alade cikakke. Muka yi jimamin wanga al'amarin. Ya ce faji ina bi gulamihi, muka je da wannan yaron nashi, wa mata'ihi, da kuma kayayyakin shi, ilal Kufa, har zuwa garin Kufa. Muka kai ma iyalin shi kuma muka yi musu bayani. To ku duba, Abubakar da Umar sun bar duniya ko? To amma kuma ga mai zagin su har yau Allah ya nemi musu fada. Mai zagin su gashi ana mayar da shi haka. Akwai mai zagin Abubakar da Umar wanda na saba ba da kissa shi tsawon lokaci, wanda Ibnu Hajarin Alhaithami ya zo da shi a cikin littafin Azzawajir, wanda wani mutum ya zo yana bara a cikin garin Madina lokacin masu zagin Abubakar da Umar suna nan suna ta biki. Sai ce, ina masoya Abubakar, ina masoya Umar, su ba mu sadaka fi sabilillahi. Ya zuka ce, masoya Abubakar kuma? Sai wani dattijo ce, mu je zan baka sadaka. Suka ja shi aka shiga da shi wani gida. Yace sai aka murƙushe shi a ciki, aka taushe, aka matsa bakin shi, ƙatti suka daddahe shi, aka fitar da harshen shi, aka ce wannan harshen shine na yabon Abubakar da Umar ko? To ba zai koma ambaton sunan Abubakar da Umar ba. Sai aka yanke harshen, aka miƙa mishi harshen ga hannu. Ya fito baki na jini, bai zarce ko ina ba sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana shiga sai jini ya buge shi, ya faɗi kwance, sai bacci ya ɗauke shi. Can a cikin baccin shi sai ya mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma'ahu Abu Bakrin wa Umaru, tare da shi akwai Abubakar kuma akwai Umar. Sai manzon Allah ya ce, ya Aba Bakrin, di dubi zuwa ga wannan mutumin, an cire mishi harshen shi ne domin wai yana son ka. Yace to amshi harshen shi mai san mishi. Sai ya amshi harshen ya mayar. Ana mayar da wannan harshen sai mutumin ya farka, ya lalaba hannun shi babu harshe. Ko da ya diba, Allah ya mayar da harshen a cikin baki, ya zama mafi kyau fiye da yadda yake can farko. Abin al'ajabi, ya ce to wallahi ba zan daina yabon Abubakar ba. Don haka wata shekara sun dawo suna bikin, sai gashi ya zo. Sai ce to gashi ya zo, ina masu ya Abubakar kuma? Biki ne wanda suke shekara-shekara. Ya ce sai wani saurayi ya ce muje zan baka kyauta. Ya ce sai muka na bi shi. Ya ce muka yi ta shiga kwari kwaɗin ne da hanyoyi, sai na ga hanyoyin da aka shiga da ni ne bara aka yanke mini harshe, amma duk da haka je na bi shi har ya kai ƙofar gidan da nan ne aka shiga aka yanke mini harshe. Ya ce ya shiga gidan sai na bi shi, sai shimfiɗa mini abin zama. Wannan karon ba a sa wani ya zo ya tattaushe ni ba, aka ba ni abinci, aka karama ni a cikin wannan gidan. Ya ce sai nace, shin wai wannan gidan ba shi ne gidan da aka yanke mini harshe shekarar da ta wuce ba? Sai yaron ya fashe da kuka, ya ce wallahi nan ne. Ya ce ai mahaifina ne ya maka wannan aiki, amma Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mishi kuskuren shi, domin ko an juyar da shi an mayar da shi ya koma biri. Ya ce sai ya fare mini labule haka na wani ɗaki, sai na ga wani irin ƙaton biri ɗaɗɗaure. Ya ce wallahi mahaifina ne, tun lokacin da ya maka haka Allah ya juyar da shi ya mayar da shi haka. Can zuwa a jima sai gashi ma Allah ya kawo mishi mutuwa, ya mutu a haka. Aka ɗauke shi aka sa cikin likafani, aka yi dubara, aka kai makabarta aka rufe. Ya ce yaran Madina suka ji labari cewa an rufe musu biri a cikin makabarta, suka ce wallahi ba za su yadda ba. Suka je suka tona kabarin, ko da aka tona kuma Allah ya juyar da shi daga halitta ta biri ya mayar da shi alade.
Ku dubi yadda Allah ke musu faɗa ko? Bayan sun bar duniya, amma kuma Allah ne musu faɗa. To wai me yasa mu ga mu a rayuwar duniya ma Allah bai muna faɗa? Wallahi saboda mun aje rayuwa wadda musulunci ke so ne. Da mun riƙe addinin Allah, kamar yadda Umar Al-Faruq yake faɗi, inna kunna qauman azilla, mu mun kasance mutane ƙasƙantacce, fa a'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci, Allah ya ba mu izza ta Islam. Yace kuma idza zahabna naltamisul izzata min ghairihi, idan ko muka je muka ce za mu nemi izza, za mu nemi girma ta wani abu wanda ba musulunci ba, ya ce to zalalna, za mu wulaƙanta. Wallahi abin da ya kawo muna wannan wulaƙancin na yau, da labnal izzata min ghairil Islami ko mun nemi izza ba ga addinin musulunci ba, don haka ne muka samu irin wannan wulaƙancin. Ana kashin mu dare da rana, alhalin kasancewar Ubangijinmu yana sane, yana gani, amma ya ƙyale mu saboda ku ba mu bi tafarkin da ya kamata mu bi ba idan muna so ya taimake mu. To wannan fitinar, kamar da ne bayani farko, za ta fara ne a ƙasashen Larabawa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da cewa za ta fara ne min jihatil mashriq, ta gefen gabas, nan fitina za ta riƙa shigowa. Tashin farko akwai fitina da za ta shigo ta gefen Iraki, wannan Iraki da muke da ita a yau. Annabi ya ambace ta a matsayin ƙofa wadda fitintinu za su riƙa shigo addinin musulunci a cikinta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, ya ce Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina, ya Allah kai muna albarka cikin sa'inmu da kuma mudunmu, bi ma'ana ka ba mu albarka abinci, kada ka jarabce mu da yunwa. Amma Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina, ya Allah ka sanya muna albarka a cikin hagunmu da kuma damanmu, ko a ƙasar Sham da kuma ƙasar Yaman. Faƙala rajulun min alƙawmi, sai wani mutum daga cikin jama'a ya ce, ya nabiyana, ya kai annabin mu, wa fi Iraqina, kai muna roƙo Allah ya sanya albarka har a cikin garin Iraki. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna biha qarnu shaytan, ya ce ai ba zan yi ma Iraki wannan roƙon na albarka ba, domin ku a can ne kafan shaytan yake. Wata hijul fitanu, kuma a can ne fitina za ta fara ruruwa, can ne fitina za ta fara motsawa. Yace wa innal jafa'a bil mashriq, dukkanin jafa'i yana a gefen gabas, fitintinu duka suna gefen gabas. Wanda duk yake garin Madina, ina ne gabas gare shi? Idan ya dubi gabas zai dubi ƙasar Iraki ko? Don haka fitina za ta fito ne daga Iraki, sa'annan za ta fito da kuma yankuna na gabas, gabascin duniya, irin su India, irin su China da makamantansu. Dukkaninsu maɓuɓɓuga ne, masadirul fitina ne, nan fitina take gangarowa. A wata ruwayan annabi ya ce maimakon ya ce Iraki sai ya ce annajad. Sai suka ɗauka garin Najadu ake nufi ko? Yana nufin al-Iraq. Annajad yana nufin gabas. Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin al-Asqalani a juz'i na 13 shafi na 85 na littafin Fathul Bari ya ce wani babban malami da ake kira Imamul Khattabi ya ce Najad min jihatil mashriq, Najad na nufin a ainihin ɓangaren gabas, Najadu tana ɓangaren gabas. Yace wa man kana bil Madina, wanda ya zamo a garin Madina, to kana najaduhu badiyatul Iraq, to abin da an Najad gare shi shine ɗan ƙauyukan nan, dazuzzukan nan na ainihin garin Iraki, wana wahiha da kuma gefanta, wahiya mashriqu ahlil Madina, domin ko a ainihin Iraki ita ce gabas, mahudar rana ta mutanen ainihin Madina. Wannan zancen Hafiz ne, don haka annajadu yana nufin al-Iraq. To bisa ga wannan fitina tun a zamunan da suka wuce a Iraki ta fara bayyana. A Iraki aka fara samun wata ƙungiya da ake kira Khawarij, wadda annabi ya ce tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa qira'atakum ma'a qira'atihim.
Yakhrujuna min al-islami kama takhrujur ramiyya sahmu min ar-ramiyya ko? Yace yaqra'una al-qur'ana fala yujawizu hanajirahum. Zaka rena karatunka na Qur'ani idan ka ji nasu, mutane ne masu daɗin karatu. Sa'annan za ku rena azuminku idan kuka ga yadda suke azumi, mutane ne masu ƙoƙarin azumi, suna karatun ƙur'ani, amma karatunsu na ƙur'ani bai wuce ko da makoshinsu ba. Yace sun fita cikin musulunci kamar yadda idan ka riƙa mashinka ka kafa shi, ka harba shi da kwari da baka ko ka harba shi ya fita, yana dawowa. To haka nan sun fita musulunci, ko su ba su juyewa su dawo ma musulunci. Waɗannan mutanen su ne suka kashe Ali ibn Abi Talib. Waɗannan mutanen sun kashe jimilla mai yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma a can ne ƙungiyar Shi'a ta fito, a can ne wani ɓangare na Shi'a Rawafida suka fito, a can ne Baɗiniya suka fito, a can ne ƙungiyoyi daban-daban suka fito. Ku dubi Baɗiniya, suna kallon Ƙur'ani yana da baɗini da zahiri. Kai kana kallon zahiri, idan an ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai zahiri kake kallo, to akwai baɗini. Su ne suke cewa abin da ake nufin da aljannatu irin ƙasar Amerika ko Ingila, ƙasashe masu dukiya. Don haka wanda duk ya aiki na ƙwarai a Nijar ya mutu, to za a tashe shi a aljanna ta aljanna ita ce Amerika. Wanda duk kuma ya yi aiki mummuna ya mutu a Amerika, to za a mai da shi, a maishe shi kila Chadi ko a mai da shi Bangladesh, can cikin ƙasashe masu talauci, ita ce annaru. Don haka su ‘yan daga duniya sai Kaduna ne ko? To duka a can suka fito. Akwai ƙadariya, ba Ƙadiriya ba, ƙadariya, waɗanda suke musun ƙaddara, suna ganin Allah bai isa ya ƙaddarta, bai ma san abin da zai faru gobe ba tukun. Abin da zai faru nan in an sha ruwa ma sai ya faru Allah ya gani, bai san abin da zai faru ba. Akwai Mu'tazila da makamantansu, duka a ƙasar Iraki suka bayyanu, waɗanda fitintinu ne ga musulunci. Bugu da ƙari, Annabi ya ce min jihatil mashriq da sauran ɓangarora na gabas irin su Indiya da makamantansu. Akwai ƙungiyoyi irin Ƙadiyaniya, wayanda suke da wani annabi da ya bayyanu shekara 100 da suka wuce aka yi wannan annabi a ainihin cikin Indiya, wanda shine Mahadi kuma shine annabi Isa. Ya ce shine Mahadi al-Muntazar. Akwai Al-Baha'iyya, akwai Al-Handusiyya, akwai Albuwaiziyya, sa'annan akwai Zardashtiyya. Duka ƙungiyoyi ne na fitina da suka bayyanu. Sa'annan Tattar ma ai daga gefen gabas ya zo, kuma cikin Iraki ya ɓanna ko? Mutumin da ya zubar da jinenan musulmi ba Yahudi ne, ya zubar da jinenan musulmi a Bagadad, wadda ita ce hedikwata ta Iraki a yau. Kun ga dai duka Iraƙin ne. Aka riƙa yankan malaman musulunci da manya-manyan dattijan musulunci, sai da aka yanke aka kashe mutum ɗaiɗaiɗai har mutum 1,800,000. Sai da ya kasance magudanan ruwa suna gudana da jinin musulmi, ko musulmi na gari. Malamai, wani yana da kutubu sita ga kai, wani yana da littafi kaza ga kai. Zamani ne na su Shekul Islam Ibn Taimiyya wannan abin ya faru. Manya-manyan malamai waɗanda sun san addinin musulunci ciki da waje. Sannan aka kwashi Ƙur'ani da littattafan musulunci aka je aka zuba cikin teku, aka riƙa zuba su, ana zuba sai da suka taso suka yi gada. Sa'annan ya taka bisa gare su ya miƙe, ya ɗaga tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ƙona ta. Ya faɗa ma addinin musulunci baƙar magana, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya halakar da shi. To duka duk daga gefen Iraki ne. Haka ma fitintinun wannan zamanin daga gabas suka samu asali, wanda dukkanin ƙasar Rasha tana cikin gabas ko? Domin ma gari mafi gabas a duniya yana cikin Rasha. Gari mafi gabas shine Big Diomede, yana a cikin Rasha. Gari mafi yamma yana cikin United States of America, shine Little Diomede. Su ne garuruwa guda biyu, wannan shine mafi gabas, wannan shine mafi yamma. Idan ka bi gabas ka kai kullin gabas, za ka kai Big Diomede.
Idan ka bi yamma ka kai kullun yamma za ka cimma Little Diomed, amma kuma nisan garuruwan guda biyu mil 4 ne, wanda yana daga cikin iko daga cikin ikon Ubangiji ko kasancewar duniya kewayayya ce. To bisa wannan yaƙe-yaƙen za su faru ne a can, wanda su ne suka kwaso tun daga wuraren ƙasar Rasha suka shigo har Gulf War wanda aka yi Iraki, aka dawo aka sake wani yaƙi aka kashe Saddam Hussein ko, wanda nan ne dai fitintinin suka taso. Wannan yaƙin da aka yi present yaƙi tsakanin Rasha, Afghanistan, Iraki, nan ne matasa waɗannan yaƙuƙan, wanda Rasha da Iraki ba mu da shakka gabas ne, wanda ke garin Madina idan ya duba gabas zai cinke su, su ne gabas gari shi. Da za mu tsunduma cikin tarihin wannan yaƙin da ake yi na war against terrorism na Nizamul Alam Aljadidi, New World Order, wanda Reagan ya kafa matuta, wanda sama ga shekara 80 aka ƙulla shi ake batun farar da shi, wanda za a yaƙi musulunci, a cinye ƙasashen Larabawa, a kori Larabawa ga baki ɗaya, a fitar da Greater Israel, wadda har garin Makka na ciki, garin Madina na ciki, wani yanki na Egypt ma ya shigo ciki, wuraren Sina duka yana ciki, da wannan gulbin na Red Sea, gulbin Maliya duka yana ciki. Sun ɗebi fili mai matuƙar faɗi, sun ce nan ne Isra'ila, nan ne hedikwata ta duniya, nan ne shugaban duniya zai zauna, wanda babu shakka wannan shugaban na duniya Dajjal ne, sharrul ga'ibi yuntazar. Sun shirya plan. Idan ka samu littafin Protocol of the Land Elders of Zion, za ka ga wannan babu ko shakka. Map ɗin yana zane, an zana an fitar, domin sun ce Isra'ila tun lokacin Annabi Ibrahim ta game har garin Makka, domin ai Annabi Ibrahim shi ya ɗauka Annabi Ismail da mahaifiyar shi Hajar ya kawo su har garin Makka, wanda shine asalin kafuwar garin Makka, wanda wannan ya dace da lokacin da aka yi ambaliya a ƙasar Yemen. Mutanen Yemen, Arabul Ariba, suka taso daga ƙasarsu ta Yemen, domin a yi ambaliya wadda Allah ya ambata a cikin Suratu Saba. Suka kwasa ya nasu ya nasu, suka tafi cikin hamada mai matuƙar zafi, suka tako sai da suka kawo garin Makka. Sa'annan suka tarar da Ismail da kuma Ummu Ismail, ita ce Hajar, wadda an aiko mala'ika Jibril ya daki ƙasa, ƙasa ta riƙa ɓuɓɓugowa da ruwan Zamzam, ruwa na fita, ta mallaki wannan rijiyar ta Zamzam. Sa'annan ga abincin nan da Annabi Ibrahim ya bata. Sa'annan Annabi Ibrahim ya yi addu'a, warzuq hum minas samarati la'allahum yashkurun. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Rabbana liyaqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya riga ya musu addu'a Allah ya ba su abinci, ba su noma, ba su cirar haki, amma kuma sun fi ku abinci, ko masu noman ko masu cirar haki. Kuma a garin Makka ɗaya ne mutum zai riƙa ɗibar dabino da madara yana sha da ruwa ya rayu bai mutu ba. Idan ka je wani gari wanda ba haka ba kace ka rayu da waɗannan, za ka iya ka mutu. Annabi ya karantar da wannan. To bisa wannan ka'idar mutanen Yaman suka zo suka zauna, shine kafuwar garin Makka. To Annabi Ibrahim ya kafa garin Makka. To ai sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, tun da shi ya kafa garin Makka, har garin Makka kenan yana cikin Isra'il, wanda fa asali Annabi Ibrahim ba ko mutumin Isra'ila ba ne, mutumin ina ne? Mutumin Iraki ne. Amma kuma yayi hijira ce inni muhajiru ila rabbi sayahdin, ko yayyo hijira daga ƙasar Iraki saboda suna bautar wuta da gumaka, ana nema a halaka shi, ya dawo ƙasar Sham ya zauna. To shine asalin zaman shi ƙasar Sham. A nan ne ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub shine Isra'il. Yaqub ya haifi 'ya'ya 12, su ne Banu Isra'ila. To ashe shi ma tasu waye ya zauna, ba gari ne ba ne. To amma sai suka ce da bakin Sham Duka abin da ya game su Jordan, su Lebanon, su ina, duka garuruwan gabaki a game nasu ne. Don haka suka kulla fada. Wuraren 1917 aka kafa ƙasa ta Isra'il, aka hidda Falasɗin da Isra'ila daban, aka ɗibi wani babban fili cikin gidajen Falasɗina, aka ce a'a, wannan na Isra'ilawa ne, na Yahudawa ne, aka ƙwace musu da ƙarfi, aka riƙa kisansu. Tun lokacin ake zubar da jininsu har yau. Yau shekaru 99 kenan ko ana zubar da jininsu har zuwa yau. Wannan yaƙin yaƙi ne wanda ya suma babu shakka a cikin Iraki da kuma Rasha ya fara gamewa, shine sannu-sannu ya game ya game har ya kai ga September 11 da aka yi, wanda aka yi makirci na a kafa tuta ta yaƙi, cikakken yaƙi, World War Against Islam, harbul alamiyya diddul Islam. Nan ne aka kafa shi, aka riƙa kisan musulmi. Babu wata ƙasa ta musulmi wadda za ka dubi face ana zubar da jini ne a ciki. Babu wasu al'umma na musulmi face suna cikin tsoro da ru'uba da tashin hankali. Malaman musulunci idan sun zaburo, za a yi amfani da wasu sai a kashe su. A haka aka yi ta kisan malamai, an kashe dubban malamai cikin irin wannan a ƙasa daban-daban. Haka na duk inda ko musulmi suke a doron ƙasa yau, a cikin irin wannan rayuwa suke. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya ba mu labari, ya karantar da mu cewa haka za ta faru. To sai dai babu abin da ke sa ta faru face mu rabu da addininmu. Yahudawa sun cika wannan ajandar ta farko gare mu. To bancin wannan fitinar ta gabas wadda ta shigo, Annabi ya ce kuma akwai wata fitina ta yamma. Wani sahabi ne da ake kira Ismatu bin Qais as-Sulami yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yata'awwazu billahi min fitnatil mashriq. Annabi yana roƙon Allah kullum tsari game da fitina ta gabas. Dukkanin fitintinun da ke zuwa daga gabas, yana roƙo Allah ka tsare mu daga gare su. Allahumma inna a'udhu bika min fitnatil mashriq, haka Annabi yake ta roƙo. Faqila lahu, sai aka ce ma Annabi, fa kaifa fitnatul magharibi? To yaya wai fitinar yamma? Kana ta ambaton fitinar gabas, amma ka ƙi ka ambaci fitinar yamma. Ƙala, sai Annabi ya ce, fitinar yamma kuke magana? Ya ce tilka a'azam wa a'azam, ai fitinar yamma ita ce mafi girma, ita ce mafi girma. Wallahi hadisi ne da Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin shi na Mu'jam al-Kabir, juz'i na 18, shafi na 501 zuwa shafi na 502. Yana cikin Majma'u Zawa'id, juz'i na 7, shafi na 220. Bugu da ƙari, Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin Al'ahad wal Masani, hadisi na 388. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da wannan, yana roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga fitinar gabas. Aka ce, ya Rasulullahi, fitinar yamma fa? Yace ai fitinar yamma tilka a'azam wa a'azam, ita ce mafi girma kuma mafi girma. Ina ne yamma? Yamma su ne ƙasashen Turai da kuma ƙasashen Amerika, shi ne ake ce ma yammacin Turai ko? Don haka irinsu Ingila, irinsu Spain, irinsu Germany, Italy, France, Croatia, Denmark, Holland da makamantansu. Can ma idan ka je irinsu United States of America, irinsu Canada, irinsu Mexico, ga sunan tsakanin North America da kuma South America, ƙasashe ne daban-daban waɗanda ƙasashe ne na yammacin duniya. Annabi ya ce fitinarsu ita ce mafi girma, domin ko duniya ba ta taɓa ɗaukar fitinar da ta kai gare su ba. Za su zo su mamaye duniya da zalunci, su mamaye duniya da ɓarna, su yi faɗa da addinin Allah, su rusa addinin Allah, su rusa masu bin addinin Allah, su kawo fitintinu da bala'i a cikin duniya. Sa'an nan su yi ƙungiya wadda ita ce za ta tarbar Dajjal a lokacin da zai zo. Babu wata fitina ta ƙarshen zamani face ƙasashen nan na yammacin Turai suna cikinta.
Don shi na Annabi ya ce tilka a'azam wa a'azam, wannan fitinar ta yamma ita ce mafi girma kuma mafi girma. Abu Zarri al-Ghifari ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake ta roƙon Allah kullum, roƙon Allah kawai yake ta yi a kowace safiya. Yana ya Allah ka tsare mu daga yaumil bala wa yaumil aura, ranar bala'i da kuma ranar al'aura. Wace rana ce ranar al'aura? Ita ce ranar da wai za a riƙa tara ‘yan mata suna sakin al'auransu suna tafe, sai a zaɓi wacce ce sarauniyar kyau, wadda tafi kowa manya-manyan ƙori, bi ma'ana manya-manyan gaban jiki, bayanta yake babba, nonuwanta suke manya, ita ce babba a cikinsu, ita ce Miss World ko Miss Arabia ko Miss Nigeria ko Miss Africa ko Miss menene. Ku duba fa ku gani, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin. Rana ce wadda mata za su riƙa fitowa tsirara suna gwadin jikinsu, ana dubin su wacce ce tafi zama mafi tsada a cikin mata, sai an dibi tsiraicinsu sosai a ga wadda tafi cika daga cikinsu, tafi zama mace, sa'an a ɗauke ta a ba ta kambi, manya-manyan mutane su yi taro a yaba a ce wannan ita ce tafi kowace mace zama mace. To wannan lokacin da an cin mishi babu abin da ya rage face kiyama, domin ku kowane lokaci Dajjal na iya bayyanuwa. Alamomin tashin kiyama za su riƙa kwararuwa da an cimma wannan lokacin, waccan na wucewa wannan ta zo, har a cimma wani ne wanda imanin mai imani bai amfanin shi inda bai yi imani ba tun farko. Ranar da mutane za su buɗe idanu kwatsam su duba sai su ga rana ta huɗu daga mafaɗarta. Ranar da gaskiya za ta bayyanu, ranar da zaki zai zauna tare da akuya yana kallonta tana kallo ne, amma babu wanda ya damu da wani. Ranar da kura za ta zauna cikin awaki, wani bai damu da wani ba. Ita kanta kura tana hangen fitinar da tafi ƙarfin tsayawa neman kalaci, ya tafi ƙarfin tsayawa neman wani abinci. To wallahi da wannan yinin yayi, ɗan adam duk inda yake zai ɗaga hannu ya ce inni tubtul an, ya Allah na tuba. Ta yadda ku ƙofar tuba ƙofa ce mai faɗi, ta kai tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma faɗinta. To amma a wannan yinin za a rufe ta. Wanda ya tuba Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi tuban shi ba. To haka al'amari zai kasance, za su yaƙe mu su rusa addinin musulunci dukkanin rusawa. A waye gari waɗanda suka san me ake kira ma Allah mutane ne ƙalilan. Wannan shine total war against Islam. Sai kuma ƙarƙashin wannan ajanda ta biyu, ɗa na biyu ƙarƙashinta, shine za su yi tsaye su yi controlling na economy na duniya. Hanyoyin da duka kuɗi ke shige da fice sun yi controlling, yana ga hannunsu. Za su talauta addinin Allah kuma za su talautar da musulmi, za su talautar da malaman addini, ta yadda malaman ma ga malami gudan malami amma bai da kuɗin sayan littafai ko? Ga malami gudan malami amma kuma ya haɗa wa'azi ma yana buwaye shi domin sai an kashe kuɗi. To ina kuɗin? Musulmi an jefa musu rowa a cikin zukatansu. Idan an ce ga harkar idan makiɗi ya yi kiɗi za a ba shi miliyan, za a ba shi kuɗaɗe dubu kan dubu, da motoci da gidaje da kujerun haji da me. Idan an zo ana wa'azi man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, sai haka mutum ya yi tsuki ya sa hannu cikin aljihu haka, ya fitar da ₦5, ila sai ya duba ma wadda ta fara kecewa an sa salatif ko, sannan sai ya miƙa ma Allah. To irin sa irin abin da ya ba Allah ya tabbatar da iri ne zai haɗu da shi a gobe kiyama. Wanda a haka za su talautar da garuruwan musulmi, a haka za su talautar da da'awoyi na musulmi. Annabi ya ce a wayi gari mafi arzikin mutane su ne wulaƙantaccen mutane, ‘yan ƙwallo, mawaƙa da makamantansu. Za ka ga ana nuna manya-manyan gidaje, Da manya-manyan motoci, wani gidan shi ga filin ƙwallo nan, ga filin basketball, kai ga ma filin tashin helicopter ne nan ko da 'yan ƙananan jirage ne, ga filaye nan, ga gadi na can, ga gida dai ne za ka gan shi an yi kamar wata unguwa. Wai wa yake da wannan gidan? Mawaki ne. To ina ya samu waɗannan kuɗin? Sai da kaset kaset yana samar da waɗannan kuɗin anya? Kun ga babu shakka akwai hannun World Bank a cikin wannan. Akwai wata ainihin almundahana wadda ke faruwa a cikin wannan lamarin, wadda idan an bincika ta babu shakka akwai source inda ake samar da kuɗaɗen, ana baiwa kulob-kulob na ƙwallaye da makamantansu, ana azurtar da su, su ko malaman addini fa ana talautar da su. Bugu da ƙari, za a samu munafukai a cikin al'ummomi, sai a riƙa ba su miyagun kuɗi, su zo sun fi kowa kuɗi a cikin al'umma, su dasa yara a ko'ina, kuma su ba su sharaɗin dukiyarku banda taimakon addinin Allah. Haka za su bi dai su mamaye musulmi a ko'ina. Idan sun yi controlling economy, idan yunwa ta kai yunwa, ka aji addininka na musulunci, ka daina musulunci mu baka dukiya. Idan baka daina musulunci ba kuma ka mutu da yunwa. To a wannan lokacin 'yan ƙalilan ne daga cikin mutane za su iya jurewa, su yadda da zaman talaucin, su yadda da ƙadarar da Allah ya aza su a kanta, su mutu suna musulmi, wanda da yawa daga cikin mutane za su afka, a ba su dukiya a kafirtar da su. Shine Hausawa ke misali cewa idan Dajjal ya zo, jaka mai tutun bula za ta zo ko wanda duk ya ci ya halaka. To haka ne, yunwa ce za a sako ma ƙasashe. Idan kana son kuɗi, to ka aje imaninka a gefe, ka zama tataccen kafuri, ka zo mu baka kuɗi, ko ka zama munafuki wanda za mu turo ka cikin al'ummar musulmi kai mana wani aiki, to za mu baka kuɗi idan kai wannan. Idan aka ganka ma da wasu kuɗi kuma kana bin Allah, sai a ta'adda wata ƙungiya can gefe, sai a ce ai kai ke sponsoring ɗin 'yan ta'adda, sai a zo a ƙwace dukiyar. Haka za a yi taima musulmi, a yi ta talautar da su, su zama su ne mafi walaƙanci. Annabi ya ce har sai an waye gari mafi alherin dukiyar da ke ga musulmi a lokacin 'yan tumaki ne da yake kiwo a cikin daji. Idan sun riƙe economy na duniya, abu na gaba da za su riƙe shine politics, siyasa ta duniya. Ya duk tsarin shugabancin duniya nasu ne, wanda a nan gaba kaɗan za mu faɗaɗa bayanin yadda suke riƙe politics na duniya ya kasance nasu insha Allah. Amma za su shimfiɗe da demokaradiyya cikakkiyar shimfiɗawa, wanda yake tsarin su ne zai fi favoring na tsarin rayuwarsu, zai fi favoring na tsarin yadda suke son duniya tafi bisa ga tsarin yadda musulunci ke son duniya ta tafi. Ya kasance a samu da yawa daga cikin shugabanni a ƙasashe daban-daban duka 'yan baranda ne na Yahudu, sun turo su ne a cikin musulmi. Idan sun shigo cikin musulmi sai su ce amanna, idan sun keɓantu da Yahudu sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Akwai ranar da Allah zai rama wannan izgilin, ranan tana tafi. To a bisa wannan za su yi controlling na abin da ya shafi siyasar duniya, ya kasance komai na duniya nasu ne in dai al'amari ne. Domin ku annasu ala dini malikihim, mutane suna kan addinin shugabanninsu ko? To idan sun ka da samun wannan, suka samu wannan damar ta cika, to a wannan lokacin ne fa za su zo su yi clearing, su yi declaring na totalitarian government. Duniya ce, gwamnati ce ta duniya ga baki ɗaya, faɗin duniya ga baki ɗayanta akwai shugabanta, wanda wannan shugaban dole ne ya kasance ba Yahudi, dole ne ya kasance ɗan ƙungiyar Freemasonic, wanda shi zai riƙa faɗin abin da yake so a yi a duniya ko a bari. A wannan lokacin ba zai bari a duka awa Allah su juda ba.
A wannan lokacin ne za a tura Zussuwaiƙataini daga ƙasar Habasha, kamar yadda Bukhari ya zo da hadisi, hadisi na 1595 a littafin shi na Sahih, da hadisi na 1596 a Sahihu Muslim, hadisi na 2909. Za a tura Zussuwaiƙataini daga ƙasar Habasha ya rushe ɗakin Ka'aba, ya zamanto ɗakin ma Ka'aban babu shi. A littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2743, Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yastahilla albaita illa ahluhu, babu waɗanda za su miƙa ɗakin Allah ga arna su halartar da shi in ba mutanen Makka ba. Musulmi su ne za su miƙa shi, lokacin ba imani a cikin zuciyarsu. Fa iza stahalluhu fala yus'alu an halakatil arab, summa ta'ati al-habasha fa yuharribunahu khiraban la ya'muru ba'dahu abadan, la yu'maru ba'dahu abadan, ko wanda yake ba a rayar da ɗakin Ka'aba har abada, daga bayan an rusa shi shikenan har duniya ta tashi ba za a koma tayar da shi ba. Aikin hajji an gama. Dama Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta la yuhajja bil baiti, ko ba a duniya ba ta tashi sai ya kasance ba a hajjin ɗakin Allah. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Dan shi ne Allah madaukakin sarki yake karantar da mu fa mai hankali da waɗannan Yahudu da Nasara fata suke kuma guri suke su juyar da mu daga addinin mu na musulunci. Yace wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlil kitabi sun yi guri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma a ce sun juyar da ku. Sami'il alim min shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, Bismillahir rahmanir rahim. Zai zo zai yaƙi Dajjal kuma zai kashe Dajjal. Sa'annan Mahadi yana nan tafi. Don haka yanzu idan ka ce ka ɗauki wani makami ka yi gaggawa, domin ba za ka iya ba. Wannan aikin ba naka ba ne. Abinda Annabi ya baka shawara a cikin wannan fitinar, ka biɗi guri ka zauna, kada ma ka kai tsaye a cikin fitinar. Muna fahimtar abinda ake nufi da zamne da tsaye da tafiya da ƙoƙari cikin fitina ko? Wanda ya zaune shine wanda ya ɗebe hannun shi kwata-kwata, wanda ya tsaye kila shina ɗan sha'awa kamar ya tafi kamar ya dawo. Mai tafiya kuma yana ɗan shiga fitinar, amma kuma ba nesa-nesa ba, gefe-gefe ka ratsa mata haka. Asa'i kuma shine wanda ya shiga ana fitinar tare da shi. To wanda ya zaman shi ya ce ba zan ɗauki makami ba, ya fi iyakacinka wa'azi. Ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Idan dai kuka yi wa'azi, to wanda duk ya bace bai bi gaskiya ba, ba zai cutar da ku ba. Allah ba zai kama ka da laifin wani ya bace ba alhalin kayi wa'azi. Ba dole sai ka ɗauki makami ba. Lokaci ne da muke ciki na at-tasbiyatu wa tarbiyya. Mu dai gyara addinin mu, mu gyara halayyar mu, jihadun nafsi, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi ayyuka na alkhairi, mu taimaki addini gwargwadon ikon mu. Mu jira Allah zai kawo al'amari, zai ba musulmi wata irin kuwa sadda musulmi za su mai da ɗauki. Insha Allah ta'ala gobe zai yi da sa kammala wannan bayanin, in ɗauko kuma aya ta gaba mu ci gaba a kanta. Ana nuna mini lokaci. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki abinda muka faɗi daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗi cikin kuskure tun fara Ramadana har zuwa yau ya gafarta mana, kuma ya ganar da mu cewa kuskure ne ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya tabbata.